Salamu alaikum. Sai a rasa ina ma kike daga ciki. Ba ki shiga ɗakin yanki, ki shiga ɗakin ki kwanta kawai ki ta bacci, ba ki da damuwa. Ka dawo wai ba za a iya fitowa ba, sai dai ka shigo da faɗa, a ce ai faɗa ka fiye yi. Salamu alaikum. Fito.
Alaikum salam. Malam, lafiya kuwa?
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar buri. Tsaftar buri mana, dubi dai kin wanke tsakar gida amma can wai kin bar yayin. Ba ƙarasa wasu abubuwan ba, tayil ne fa a gurin. Kwanaki ba haka Jimma ta zo ba, suka faɗi a gurin ita da 'yar. Duk kuma rashin sharan ne. Haba dan Allah, ya kamata dan Allah ki ringa kula.
Haba malam, haba malam. Na fito fa na yi iya aikin da zan yi. Ga Aisha nan tana nan tana zaune, ba abin da take taimaka min da shi malam. Amma ka da sai ka dinga hawan kaina da faɗa. Ai ina ƙoƙari malam. Ka kalla aikin da na yi fa malam, haba.
Yanzu Aisha ce ita ce da haƙu, ke fa ke ce matata, ke ce za ki nemi aljanna. Ita kuma mai ina ruwanta? Ita ma ba nata gidan mijin za ta je ta nemi aljanna ba? Kullum sai an magana ki ce Aisha, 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 ita ce kawai ta tsaya miki a rai. Yanzu da mahaifiyarta na da rai ko kuma tana nan, ai ba ta ji daɗi ba. Haka ake rayuwa.
Haba malam, yanzu ko aure Aisha ta yi, in ba tana taya ni tana gani ba ina yi tana taya ni ba, ko aure ta yi malam, a ina za ta je ta yi a gidan mijinta? Eh malam, ko ni ne zan bi ta gidan mijinta in taya ta aiki. Eh malam, ka dai duba dai, ya kamata ka dinga sa baki Aisha ta dinga taya ni irin aikace aikace, ba ma sai da ta yi abinci ba, ni zan girka. Haba malam.
Alhamdulillah, ai dole ɗin ke ce a haƙu da ki. Saboda ke ce na auro ki, ke ce aka kawo ki dan ki nemi aljanna, yana fa nan ƙarƙashin ƙafar tawa fa. Sai ki dinga dakata wata, ita ma ta auren shine ta je ta nema a can gidan nata mijin. Ke kuma a nan naki gidan mijin kike neman naki. Haba dan Allah DJ, ya kama dan Allah ki ringa kula DJ. Kai.
Haba malam, ni dai sai dai ka yi haƙuri, na yi iya abin da na ga zan iya in yi malam. A duba gidan, na yi shara, na yi har cikin gidan na wanke. Malam, da ka yi haƙuri. Ni dai na yi iya abin da zan iya in yi malam. Ina
To ai ne mata faɗan haka, in ta je za ta yi a nata gidan mijin, saboda ta ga ke ma gashi kina yi, to kuma ta ga baki, ya za a yi ta a nata gidan mijin? Da na gaba fa akan ga zurfin ruwa saboda Allah.
To malam, Allah dai ya baka haƙuri. Ni dai na yi iya abin da zan iya in yi malam.
To, ni fa na fito.
Za ki fita kuma?
Ni fa zan fita.
Haba Aisha, ina za ki je?
Kasuwanci mana.
Kasuwanci kuma?
Kasuwanci wanda na saba yi shi zan tafi.
Haba Aisha, haba Aisha. Kasuwanci ana zaune kalau Aisha. Bara ki dinga haɗa wannan lamarin ki ɗin da tsoron Allah ba Aisha. Kina za ki fita? To ina za ki je?
Zafi ya dame ni. Ni ba mata aure ba. Ni ba mata kulle ba. An zo an kulle ni a cikin gida an ajiye ni, na rasa yadda zan yi. Ai sai wani ciwon ya kama ni. Dole in fita kasuwanci in je in dawo.
Haba Aisha, ki dinga dai ji tsoron Allah a wannan lamarin ki. Ke fa mace ce, ba kya tunanin gobe ke ma za ki yi aure? Aisha.
Wallahi zafi ya dame ni.
Zafi.
Na rasa yadda zan yi. I wallahi zan wuce. A miki kaya.
Aisha, ki yi haƙuri, ba dai tsallake min kaya za ki yi ba. Ki koma. Aisha, ke fa mace ce. Ki dinga wa kanki faɗa fa Aisha. Haba Aisha, ki dinga haɗa lamarin ki ɗin da tsoron Allah.
Ina zan iya wannan zama?
Aisha, to Allah ya kiyaye.
A mafarki na.
Ah, ah, DJ? Kai, kai. Wai ke kullum cikin tunani DJ, lafiya kike ta wannan dogon tunanin?
Malam, wai fitowa kai?
Eh.
Kai baka lura ba gidan nan Aisha bata kwana a gida ba, abin ba zai dame ni ba. Dan ko kana tunanin ko dan ba ni na haife ta ba ne kana gani ko bata nan ba zan wannan ba zai dame ni ba. Haba malam, ka dinga duba abu lamarin nan dai malam. Haba Aisha ta fita tun jiya, tun jiya yarinya bata zo gida ba. Kana tunanin hankali na ya kwanta?
Ko don ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan?
Iko, haba DJ. To ai da ni na san da irin wannan matsalar, da ni ma na iya bacci, amma saboda na san ba wani matsala ba ce, kasuwancin ta ta tafi. Ai dalilin wannan kasuwancin shine zaki haɗo na haɗo, ita ma ta haɗo, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ai mata auren. Kin ga ba ma bakki da wahala ke kaɗai ba.
Jarin gawayin nan na malam, in Allah ya saka musu albarka sai ka gani sai mu yi wa Aisha abin da ma baka yi tunani ba, abin da ita Aisha ba ta yi tunani ba. Amma wannan yawon da take tafiya, yawon ta zubar malam, me za ta tsinana a wannan tafiya? Eh malam, ya kamata ka bi ni kana wa Aisha faɗa akan wannan tafiye-tafiyen da take yi, amma kwata-kwata malam baka yi ma Aisha faɗa, sai dai iya tsiya ni. Har yanzu fa malam kai kana ga kaman bana son Aishan nan ne malam. Kuma ya zan zauna da yaro ne malam, ni kan ban masa faɗa ba? Eh malam, ko dan kai kana ga ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake yin haka nan nake ba.
DJ, DJ, dan Allah ki dinga haƙuri. Mace da mota da yaro riƙonsu sai mai haƙuri. Kuma kin ga ke ma kina ciki mace ce. Sai kina haƙuri da ita. Na ga me take yanzu idan aka zo da wannan sana'ar gawayin zaki zo ki mata kayan ɗaki ne? Kin ga ba zai yiwu ba mu bakki da wahala. Saboda Allah fa, amma an ta rarumo, ke ma kika rarumo da ɗan jarin gawayin nan naki, ni ma na rarumo, haka abin yake, sai mu zo mu mata auren nan. To amma sai a tsaya mutum ɗaya, ko so kike ni na zauna ni kaɗai ne mata kayan ɗakin, ke kuma ki zuba ido, ita kuma bata rarumo komai ba. Haba DJ, kai.
Haba malam, haba malam, ya kamata ka taimaka ka dinga yi wa Aisha faɗa. Yanzu gashi ta tafi ta kwana a waje, abin kai bai ma dame ka ba, baka ma nuna ka damu ba. Ni ɗin nan ne dai da na zauna ma iya abin ya dame ni, baka san ma cewa abin ya dame ni ba, sai ka zo kana tambaya wani irin ramaliri naka nan malam. Lamarin kan nan gaskiya malam baya burgewa. Ko dan kai kana ga ba ni na haifi Aisha ba malam.
Da Allah yau ma ki kuma ranta min gawayin, ki saka na 100, in ya so na dawo sai mu cika she lissafi. Ai ƙoƙari a ƙarasa ko wake da shinkafar na ai, tun daga wake nan ga shinkafar.
Malam, ba kuɗin mai. Malam, baka ji ba, babu kuɗin
Mafarki na.
Lemon nan ma dai ta lalace.
Ina ji da kuma
Hada-hada na ce gidan ɗi da ɗaɗaɗa just.
Ai, ai, na gode.
Na ce yau fa muke ajo, ni ban ga jigida a ƙas ba, in ga naira tana tashi sama fafal fafal, wai ina gatan ƴan nan ne, jarabar duniya bature da gwado. Ci gaba da gashi shebata ya tsada mai waƙa.